من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي، ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب.
Barakallahu fik. Duka duk zan runguma ba su min yawa ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan yammaci na Lahadi. Kamar yadda jawabi ya gabata, muna 20 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447. Alhamdulillah, mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Rigasa a cikin wannan makekiyar jihar tamu, garin mu na Kaduna. Kamar yadda ainihin wato Sheikh Malam Kabir Gombe yakan cewa babban makaranta ta Malam Abubakar Gumi.
Munasaba ta gayyata ko ziyara ta sada zumunci ga ɗan uwa Malam Ibrahim Sarki, wanda mun daɗe, zan iya cewa tun shekara ta 2003 kenan, da saitawa da bulala da komai duk su suka rene mu a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Mun daɗe muna tare, ana hulɗa ta arziki, ta addini da kuma gina juna. Wannan dai munasaba ta tabbatar da cewa a san inda ake kuma a ƙari juna. To, fitowa Zaria ba shine fitowa da ilimi ba. Ita Zaria wani irin gari ne, sai ka zauna ka gane wani irin gari ne. Gari ne mai zare ido. Muna ciki mun daɗe, amma zare mana ido da garin yake yi, sai ya zama na ilimin kaɗan muka samu. Amma kamar yadda malam ya faɗa, abinda aka samu in aka riƙe da kyakkyawan niyya, Allah ya masa albarka. Ya ku ƴan uwa, ba ni ma ba lokaci zan ɗauka ba, saboda an ce tsakanin Maghrib ne da Isha, duk da yake na san galibi a irin wannan dole sai an ɗan ƙara. To, muhimmin abin da zan karantar da mu ya shafi, kamar za a ce bakan damiyan darasi, abin da ya shafi tarbiyya ta addinin Musulunci. Da kuma zan gina nassi na a doron wata ɗango na aya da Allah yake cewa, aba'ukum wa abna'ukum.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Idan ba ku manta ba, Allah ya saka da alkhairi. Wannan aya ce da muka ebo ta cikin Suratul Nisa, aya ta 11, bayan ta buɗe da yusikumullahu, sai muka ɓalli can ƙarshe kamar yadda masu shirya muhadara sukan yi, sukan ɗauki mahallu shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ‘ya'yan nan naku da iyayen nan naku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Idan muka ɗauki wannan sadar na magana, an fara da iyaye, an fara da ‘ya'ya. To, na kasa muhadaran kaman gaba uku. Menene haƙƙin iyaye? Menene haƙƙin ‘ya'ya? Menene kuma abin da malamai ke kira asbabul inhiraf? Wani lokaci za ka haifi yaro tiryan tiryan ka gama wahala, amma sai an zo hutu rabin lokaci sai a raba ka da shi. Ta hanyoyi ko dai na unko unkula tsakanin uwa da uba, ko kuma gudunmowa ta unguwar da kake zaune, ko kuma wasu abubuwa na yau da kullum. Wasu ma na da tattali, wani na da alaƙa da tattalin arziki, wasu na da alaƙa da zamantakewa. To, za mu tafi a gurguje, za mu fara da haƙoƙin iyaye. Ayar tana cewa iyayenku da ‘ya'yanku ba ku san wanne ne ya fi kusanci gare ku ba. Saƙon da ayar nan take da shi a dunƙule, duk wani dattijo da ka sani yana da shekaru, in dai yana gabanka tun daga yayyinka zuwa ga kakanninka, wajibi ne ka girmama shi, ka ba shi haƙƙinsa. Domin ba mamaki zai zame maka jari, zai zame maka sanadiyyan tsira a duniyan nan da lahira, don baka san wa zai amfane ka ba. Haka nan kuma ‘ya'yan nan da kake gani, da naka da wanda ba naka ba. Wannan ƙa'ida ita ce iyayenmu suka riƙe suka ci nasara. Suka mai da ‘ya'yansu ‘ya'yansu, ‘ya'yan da ba nasu ba ma ‘ya'yansu. Idan ka je babban gida za ka tarar da yaro duk inda rana ta faɗi, ma'ana dare ya kama shi, a ɗakin mamansa da ɗakin kishiyarta da ɗakin kakansa duk bacci zai yi. Bai kuma san wace ce ma wadda ta fi son sa, shin mahaifiyarsa ko ko abokiyar zaman mahaifiyar, ko ko wata daga cikin matan gidan. Kowace uwa uwa ce gare shi, kowane uba uba ne gare shi. Wannan ƙa'ida ita ce iyayenmu suka riƙe suka ci nasara. Ga su da ilimin su cikin cokali, amma duniya ta yi musu daɗi, suka zauna cikin natsuwa da walwala da samun kwanciyar hankali. Mu kuma ga mu abin da ‘yan abin nan gata nan gata nan suna cewa wai shirin baki ba. Ga mu da yawa, ga mu da ainihin cika wuri, ga ilimin yadda ka san ya fito a hanci.
Amma in ka kalli tarbiyyarmu da zamantakewarmu da yadda yara ke wahalar da iyaye, kai ka ce yadda ka san an aiko ne domin a yi mana wata azaba tun a nan duniya. To aba'ukum wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Shi dan adam a wani nassin akan ce, a wani magana akan ce kaman gold ne. Idan ka riƙe yaron wani, ba mamaki ƙila yaron nan shi zai amfane ka kuma shi ne zai riƙe ka. Harkar tafiya duniya tafiya ake ana nutsewa. Idan ka so naka ka fi ka ƙin na kowa, to ba mamaki naka ma Allah ba zai musu tsawon rai ba. Ina tuna wata ma abin nan magana da malamin mu yake gaya mana, duka sun rasu, Allah ya gafarta musu. Mu a Zaria muna gidan Malam Muhammad Ba'are ne, nan muka rayu tun zamanin Shagari har zuwa lokacin da malam ya koma ainihi wato ga Allah. Gidan Malam Abubakar Gumi sai ya zame mana kaman gidanmu. In ya ɗauko mu da wannan mota ta Adoka mai sai da littattafai, idan ya ɗauko mu daga Ramadana ya aje, to in kaga mun koma Zaria, to an koma dab da sallah ne, sannan aje a yi sallah a dawo. Sultan Bello tun muna wancan tamfari da ake yi a da ake tafsiri har aka tare sabon masallaci, duk da yake malam bai ga tarewan wannan masallacin ba. Alhamdulillah, muna dan zuwa muna rikowa. Inda nake son mun kai, wata rana malam ya tambayi malam, ya ce akarmakallahu, lokacin ba a ma san ɗuriyar Dr. Ahmad ba, yana can yana harkan soja. Yake cewa, "Malam, kana da magaji a gidan nan kuwa?" Shi malam ɗin da kansa yake gaya mana akwai gilas a fuskar malam sai da ya cire. Ya ce, "Malam Muhammadu," haka yake kiransa, "ka karantar don Allah, ka ɗauki kowane yaro kaman ɗanka waje ko fiye da ɗanka. Shi Allah yana iya fitar da mai gadon ka, ba dole sai cikin ‘ya'yanka ba." To kaga wannan aba'ukum ne wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum, ba dole ne wanda ka haifan kuma ya maka rana ba, ba dole ba ne. Wannan fikira ita ce za a ga malaman mu ya ɗauki ma ‘ya'yan abokansa ya riƙe, ya kai ma abokinsa ya riƙe nasa, musamman mahaddata Qur'ani. Gardawa da alarammomi su ma mun bi su mun ga suna da wannan al'ada. Wannan shi ya kamata mu ɗauka mu riƙe. Wannan shine gyara da ahli sunna za su yi wa kansu a yanzu. Babban gyaran da za mu yi wa kanmu kenan. Alhamdulillah, an fahimci addini. Kuma in dai da za a ce yawa ake buƙata, ana da yawa. Amma ka san matsalar, a duk inda za ka zagaya za ka ga kusan kullum mustaqillun bi nafsihi, kamar yadda malam ya faɗa, ana sauri ba a jiran lokaci. Kuma ba kowanne ne zai ɗauki ɗalibansa daidai da ‘ya'yansa ba. Ba kuskure ba ne, ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, amma ko kun san an kamo hanya wasu ma a majalisunsu sun kori kowa, ba mai ja musu baki sai ‘ya'yansu? Sai da na shimfiɗa, ba haram ba ne, ba kuskure ba ne. To amma ka lura da kyau, me yasa su magabatanmu ba su yaka ba? Saboda aba'ukum wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. To Allah ya taimake mu mu ɗabbaka irin waɗannan abubuwa na a gudu tare a tsira tare ta ɓangaren tarbiyya da biyayya da na ƙasa da na sama. Suwaye iyaye? Al'aba, malamai suka ce hum, wato wani jinsi ne na mutum shida. Duk inda ka ƙirga iyaye za a ga tushe ne na mutum shida. Kai da suka haifa kai ne na bakwai. Akwai daga waɗannan mutum shida ne ake samu yaro ko ake samu yarinya. Akwai uba, samansa akwai babansa, akwai mamansa. Kaga kenan in kaɗa da baban da iyayensa akwai uku a gefe. Summa al'um, akwai uwa, ita ma fauqaha, a samanta akwai al'abu wal um, akwai kaka biyu ta ɓangarenta. Ita ma in ka haɗa za ka samu mutum uku duk da kakanninka. To kaga akwai uku a nan, akwai uku a nan. Waɗannan biyun, ɗaya da aka haifo shi a nan da aka haifo shi a nan, shine baba da mama su suka yi ka. To duk lokacin da ka ƙirga kanka za ka ga lallai waɗanda suka kawo ka ɗin nan tushe ne guda shida. Ba su kaɗai ba ne su ne suka fi kusa da kai, su ma akwai na kusa da su.
Akwai dangin akhwal, akwai dangin a'amam, akwai dangin ammat, akwai dangin khalat. Duk waɗannan ana kiransu iyaye. To da Allah subhanahu wataala ya zo ya haɗa, sai ya ce aba'ukum, duk sai ya haɗa da iyayenku, min janibil ab wa min janibil um, daga ɓangaren uwa da ɓangaren uba. To waɗannan su ne waɗanda suke bin ka haƙƙi na ka kyautata musu, kuma kyautata musu nan bi ma'anar kalima, kuma ko da ba su da addini, in dai iyayenka ne da wanda suka danganci iyayenka, dole ka kyautata musu. Matuƙar abin ba saɓon Allah ba ne, abu ne sananne kamar yadda kowa ya sani. Waɗannan bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi yin magana a kansu, sai ya haɗa haƙƙinsu da haƙƙinsa. Za ka iya tuna mana wa ƙada rabbuka Allah ta'budu?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Na'am.
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga yayi hukunci. Ba gudu ba ja da baya, ko kai biyayya ko ga kai biyayya, hukunci dai ya riga ya gabata. Idan kai biyayya a ce ma bawan Allah salihi. Idan ka ki biyayya a ce ma bawan Allah talih, at-talih al-asi, wanda yake mai sabon Allah, Allah ya kare mu. Cewa Allah ta'budu illa iyyaka, ku bauta ma kowa da komai illa iyahu, sai shi kadai subhanahu wata'ala. Bauta ba a wa kowa sai Allah. Ba a bautan mala'iku, ba a bautan annabawa, ba a bautan salihai, ba a bautan waliyai, ba a bautan uwa da uba. La ma'budu bi haqqin illa Allah. Babu abun bautawa da cancanta sai Allah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyya yake cewa mecece ibada? Wa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Shine duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi. Min al-aqwali wal af'ali az-zahira wal batina. Oh, wato daga cikin zantuttuka da kuma ayyuka, zahira wal batina. Menene za mu gane aikin Allah yana son sa? Kamar yadda malam ya ishara magana Abu Zaidul Qirawani, ko da kana da niyya mai kyau, kana da zance mai kyau, kana da aiki mai kyau, duk wannan ya ce ba za su fa'idantar ba sai illa bi muwafaqati sunna, sai sun dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa ma malaman tafsiri suke cewa duk inda kai karo a Qur'ani kaji an ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, amanu wa amilus salihati, an hada tauhidi da ibada. Amanu ya nuna duk arkanul imani gaba ɗaya ijmalin wa tafsilin. Amalu salih kuma ya ce yana da rukunai guda uku: kayi don Allah, kayi da ilimi, kayi don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aiki da bai hada waɗannan rukunan ba, wallahi tallahi amalun ne amma gairu salih, aiki ne wanda yake ba mai kyau ba. To ba a gane ainihin bautan Allah sai ta dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ya za mu yi mu gane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Sai mun koma record. Record ɗin nan shine ayyukan da ya yi a rayuwansa, aqwaluhu sallallahu alaihi wasallama wa af'aluhu wa taqriratuhu, kai hatta wa sakatatuhu ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi shiru, yadda ka san ba can sallah ya ma signing, takarda ta tabbata, aiki ya tabbata kawai. In ma yayi shiru, shi sukutu sayyidul wara, in yayi shiru yadda ka san ya tabbatar da abu. In ya gani ya ƙyale, shine taqriratuhu. Haka zantuttukansa shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne za mu samu Bukhari, Muslim, har zuwa sauran sittu siha da sauran waɗannan ma ba waɗannan ba. In dai suka inganta to sun zama shari'a. Bayan nan sai ayyukansa.
Ta ayyukansa muka san sallah, ta ayyukansa muka koyi hajji. Da rayuwansa babu wani aiki da za a shiga aljanna da shi sai da ya koya masa sahabbai. Kuma dubi hikima irin ta Allah subhanahu wataala, sau ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin hajji na koyarwa kuma da bankwana. Ko menene hikima? Dan aikin hajjin ya zama samfuri iri ɗaya. In ma ka gama ruwaya ɗaya ko ruwaya biyu ko bambanci biyu, duk a lokaci guda Annabi ya ce yayi wannan, yayi wannan, aka ce kuma duk sun halasta. Dubi nau'o'i irin na aikin hajji, akwai tamattu'i, akwai ƙirani, akwai ifradi. Duk a lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ce ku zo anni. To waɗannan su ne ayyuka da za a maimaita, ta nan kuma ake bi. Wanda duk ya kauce bai bauta ma Allah ba. Duk wanda ya kauce bai bauta ma Allah ba. Haka nan tafsirin Alƙur'ani. Hadisai sun tabbatar da cewa Ramadana ɗin nan mai zuwa, inda Annabi na nan, Jibrilu zai zo. Tun daga farkon wata ya tadarasuna Alƙur'an. Su zo sai abin da Tura ke kira review, daga Baƙar zuwa Nasi, daga Fatihatul Kitabi zuwa Minal Jinnati wan Nas. Ayar da za a soke a soke, wadda za a tabbatar a tabbatar, wanda hukuncin da yake a tabbatar da yadda yake. Duk wannan saboda mu da za mu zo daga baya mu gane wannan bautar, mu yi ma Allah shi kaɗai za a bauta ma. Duk aƙidun da za su zo mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ɗaya ba ne, ko ɗaya da rabi, ko uku, ko huɗu, yanzu ma muna da ƴan barkata family, zai zama na gaba ɗaya Allah ma bai da iyaka. Wannan sare sarin ɓata ne. Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake. Allahu ahad ne, Allahu samad ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In an ce ahad ba farkon ƙirga ba ne, inda farkon ƙirga ne sai a ce wahid, da an ce wahid kana jiran isnani, salasa, arba'a har zuwa 10. Amma ahad ne. Ahad, babu ahad qabla ahad, ba'da ahad, babu ahad, ɗaya ɗaya kenan. Subhanahu wa ta'ala. Saboda ka ba farkon ƙirga ba ne, shi kaɗai yake, wahdahu la sharika la. Saboda ka mutanen da suke da wannan da'awa su tuba su koma ga Allah, su bauta ma Allah yadda ainihin ya koyar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan ka gane wannan, to wabil walidaini, lamba ta biyu sai iyaye. Iyaye kuma su ne waɗannan jigajigai, ba uwa da uba kaɗai ba, kakanni da rassansu, gwaggwanni da rassansu, innoni da rassansu. Duk hadisai sun tabbatar da cewa al'amma tana da darajar mahaifi, gwaggwo kenan. Khala bi manzilatil um, al'uktul kabira ita ma bi manzilatil um. Babbar ya tana da haƙƙi kamar mahaifiyarku in mahaifiyarku ba ta nan. Duk mutumin da ya bari yarsa ta tozarta bayan rasuwar mahaifiyarsu, to yadda ka san ya saba wa mahaifiyarsa, bai gama lafiya ba. Kuma duk mutumin da yake neman ya kunna ma zumu ainihin rayuwarsa wuta gaba ɗaya, ya bari dangin uwa ko dangin uba ga ka da abun rufin asiri su koma cewa in ba don rasuwan ɗan uwanmu kila da ya kula mu, to zumuncinka ya yanke, rayuwarka ba za ta yi taɓa yin albarka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da zumunci, ya ce na ibi sunanki daga sunana, ni ne Ar-Rahman, ni ne Ar-Rahim, sai na raɗa miki Rahim. Ya ke zumunci, kin yadda mu yi wani yarjejeniya? Duk wanda ya sadar da ke in sadar da shi da rahama da arziki, wanda duk ya yanke ki shi kuma in yanke bayansa, in yanke albarkarsa. Zumunci ya ce ya yadda, ya ce nema na tabbatar. Saboda ka duk mutumin da ya daina addu'a ga iyayensa bayan sun rasu da kyautata ma ainihin ƴan uwan ƴan uwansu bayan sun rasu, wallahi ya kunna ma rayuwarsa albar wuta duniya da lahira. Akwai ruwaya na hadisin Abdullahi dan Umar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abarral birri, da'a da tafi kowace da'a, ayyasilar rajulu ahla wudda abihi, mutum ya sadar da zumuntan masoya babansa. Ya zo a cikin Riyadus Salihin kamar yadda ya tabbata cewa wata rana Abdullahi dan Umar yana tafiya da abokansa, sai ya haɗu da mutumin ƙauye, mutumin garinmu. Da ya haɗu da shi sai ya sauka dokinsa ya ɗora shi, ya ibi rawani ya naɗa masa, ya ɗauki alkyabbar sai ya sa masa. Ka san ƙarshen karramawa ga Balarabe in yayi maka wannan. Bayan nan sun je inda ya sauka, ya sauka ya tafi gida, sai ɗalibansa suka ce ya Aba Abdurrahman, Kai ko ka san mutanen karkara, ai su ya kafihum qalil yardawna bil qalil, dan abin da zai ishe su bai da yawa. Maimakon kai musu kyautar 10,000, in ₦100 ka bashi sai yayi kusan sujjada yana godiya, amma abin da kai masa yayi yawa. Sai ce ka san shi kuwa? Ai baka san shi ba ne, shi yasa ka wannan magana. Ba fa shi mutumin ba fa, sai ce wannan yaron da kaga na yi maka haka, na yi mishi haka, babansa masoyin baba ne Umar, babana Umar dan Khattab. Dan abokin babansa fa ya ci wannan arzikin, wannan da ya ga abokin baban me zai masa? Fa amma kun san yau yaro yanzu kai ne wan babansa ko kanin babansa, amma idan ka dawo sai ya ce baban su wane ne ya dawo. Kuma ka san abin da ya ja mana wannan rayuwa da muke rayuwa daban-daban, babu wanda ke so ya rayu cikin babban gida, ba wanda ke so ya rayu cikin babban gida. Yanzu aure ma da yaranmu suke yi, mun gano yara suna auren raba ɗa da mahaifi ne. Idan baka da gida mai faɗi ko baka da ƙananan gidaje, in ya tashi kama gidan haya sai tafi Kakuri. Daga nan ko abin da zai kai ka Kakuri kullum ko da ziyara nawa za a kashe? Ai ka san da ƴan kuɗaɗe. To sai sun ce su ba za su zauna main house ba, sai dai ka je a kama mata wata unguwa can nesa, sanda mahaifiyarka kila ta samu lalura da daddare, ko ɗan kabu kabu ba za ka samu ma ya kawo maka ita, ko kuma ka zo wajen ta ga halin da take ciki. In ko ga ɗaki ga ɗaki, ko ga gida ga gida, da ta nisa za ka ce mama me kike buƙata? To waɗannan iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna awsatu abwabil janna, suna tsakiyar ƙofar aljanna. In ka ga dama ka sunkuya ka shiga, in ka ga dama kuma ka kauda kai ruwanka. Shine wabil walidaini ihsana. Me yasa malaman nahwu suka ce meye ihsana ɗin nan? Ba a ce fa ahsinu ilaihinna ba ko ilaihima ba. Sai suka ce masdaru ne na'ibun an fi'ilihi, wato mai gidan ne ya zo da kansa. Kowane fi'ili da ishtiqaqin sa yana wakiltar masdari ne. To a nan da yake aikin muhimmi ne, sai mai garin ya zo da kansa, don ka gane ainihin maganar babba ce. Sai aka ba mu, aka yi mana abin da akan kira kan da garki, in ji Bature ya ce in case, ila kai arziki, in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko dai ɗaya daga cikin su ya kai shekarun girma ko kuma duka biyun, to fala taqul lahumu uff. Ka samu manya-manyan tafasiru, musamman abin da ya shafi kaman Imamul Qurtubi da Imamul Tabari da Imamul Bagawi, sun tattauna doguwan magana akan uff. Menene uff ɗin nan? In wannan ya faɗi wannan ya ce kalmar ta yi yawa, wannan in ya faɗi wannan ya ce kalmar ta yi yawa. A taƙaice dai ita ce kalma mafi ƙanƙanta da za ka nuna ma iyayenka sun ɓata maka rai. Kaman kana jinyar mahaifinka, sai ya ɓata shimfiɗarsa, ka je ka wanke ka canza, ya sake ɓatawa, ka je ka wanke ka canza, ya sake ɓatawa. A na biyar bayan ka gama ka kau kuma sai ya ce zo ma na ɓata wannan ɗin ma, yau dai cikin nawa ya canza. Shine sai ka ce kaga dai kamar ranka ai bai ma ji ba fa, sai ka ce to shine kaman uff. Kuma da ka ce hik ɗin, ba wai kayi sau ba, kayi delay ba ne, ka zo ka canza masa kayi komai, amma dai ranka ya nuna baka ji daɗi ba, ranka ya nuna kaman ka gaji. To ko da irin wannan Allah ce wala taqul lahumu uff. To yau kuma ku kalli yadda iyaye yara ke daka ma iyayensu tsawa, balle ma tafiya ta yi tafiya a ce ka yi irin masu zama da mata ɗayan nan ne, hatta Nana min Nana ta gama haihuwa har kun fara aurar da jikoki, a samu abin hannunka ya yi ƙasa, na ‘ya'yanta sun taso. Wallahi in ba kuna kan doron musulunci da sunna ba ne, ƙarshenta sai sun yadda kai fakin da kai za su yi, komi ba za a gaya maka ba. In za a aurar da 'ya'yan dangi sai dai kaga ana taruwa. Idan ka fashe da kuka, a sa koko da siga da ƙosai a ce shiga nan, dan an san matsalan ka kumallo ne. Iyaka abin da za a ma kenan, kai kuma ka share hawaye, ka cika ciki, ka ƙara gaba. Wallahi yadda mutane ake, yadda ainihin iyaye ake, idan Allah ya maka jarabawa ka tsufa a ainihin gidan da ba su da tarbiyya. To wannan abin da ya kamata lalle Allah ya ce ku yi jin kan iyayenku. Bambancin duk jin kan da ka musu fa, kai kana fatan su mutu su baka wuri.
Lokacin da suke yin jinƙanka, su kuma suna fatan ka rayu ka yi moriya. Jinjira, dubi wahalar da riƙe jinjira, dubi wahalar da aka sha kana ciki, dubi wahalar tasowanka. A daidai wannan lokaci kuma ko ka fesa mata zawo, duk abin da kai sai dai ta ce, "Abdullahi, Allah maka albarka, ka fesa zawo an maka addu'a." In ban da uwa, menene za ta yi wannan? Eh? Wani na karantar da ƴan nursery, yayi wasu baitoci kamar wasa, sai na tsaya ko na saurare su. Yana cewa, "Ni dai ina son mamana." Sai yaran su ce, "Eh, mu ma muna son mamanmu." Sai ce, "In nayi bauli ta share mun, in nayi kaza ta share mun, in nayi kaza tun ina yaro, in nayi kaza ta share mun." Ƙarke sai ce, "In na cije ta ma ta ƙyale ni." Ka san akusa yayan yaro yayi haƙori, wallahi duk tsotso sai ya ƙoshi kuma sai ya datsa mata cizo, kuma wallahi ba za ta mare ka ba, sai dai ta ce, "Ka ga ɗayan cikin wa." Zagin ma irin ƙahon faran nan ne, ba ya da kaifi. Ko duka za a yi, dukan bargo za a yi maka ɗin nan da ko jikinka ba zai kai ba. Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon kyautata musu. Idan ba su da rai, Allah ya ba mu ikon tsare zumuncinsu da kuma abin da suka koyar da mu. Allah ya ce, "Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma," kada ka daka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima. Duk maganar da za a gaya musu, gaya musu magana mai kyau. Baba, me kake so? Baba, ka yi haƙuri. Baba, gani na dawo. Baba, na zan fita. In dai kana da mahaifiya, komi aikin da zaka je, ko ba ga gidanku ɗaya ba, gidanta ne farkon zuwa da safe, ko ba ku haɗa unguwa ba, yau zan je kaza, yau zan je kaza, zan je kaza. In bata iya amsa waya ba, ka aje mata wadda za a bugo wayan nan ta amsa, ta gaya mata. Idan ka dawo, in ba dare ya kai dare ba, ka sake dawowa wajen ta, ainihin ka ce ka dawo, sannan ka wuce sasanka. Mutum baya girma a gaban mahaifiyarsa. Ko da za ka kai tsufan da za ka kai ma kana riƙe da sanda, wallahi tana jin ka kaman jiya ta yaye ka. Sai ta kai 12 dare ba ta yi bacci ba in ba ta ji shigowanka ba. Yau wane kuma lafiya? Na saba dai in ya dawowar haka, yanzu ya zo ya gaishe ni. To da ta ji ka dawo, ce, "Alhamdulillah, yanzu sai in kwanta in yi bacci." Alhali wannan anti mai rafa da kake ce mata suwaiti, in ba hattara ba ma sai ka ta da ita da ɗan ƙunshin kazanta ce aje can, ba godi bare na gode. Amma mahaifiyanka wallahi ba za ta yi bacci ba sai ka dawo. Ya za mu iya biyan waɗannan bayin Allah? Ba za mu biya su ba. Wani ya ce wai akwai abin da zan iya yi in ga kamar na ɗan kyautata ma iyayena, na ɗan yi wani abu. Ya ce in kai abu biyu, ka tarar da su suna bayi suna bauta, ka saye su ka ‘yanta su, ko kuma in zai yiwu kuna can mafaɗar rana, ka ɗauko ɗaya daga cikinsu a wuya, ka wuce ka keta teku, ka keta sahara, ka je haramai, a je daga Madina ku gama ziyara, ka ɗauko ta a wuya baka aje ba, a zo a yi ɗawaful ƙudum, a tafi yawmu tauriya, a je a ayyamu minan, a dawo Muzdalifa, a dawo a yi ɗawaful, ku gama jamaratu, a gama duk abin da ake yi, ka ɗauko ta ka mai da ita mafaɗar rana, baka huta ba. To shine ake ganin ƙila ka ɗan biya harbi guda ɗaya na naƙuda, wanda idan ciki yayi kai ciki ka kusa wata 9, wallahi akwai inda zaka taka tana tafiya dole ta tsaya, dole ta tsaya. Wani lokaci saboda musiban tsohon ciki, wata sai ta tura kanta a toilet, wannan gas gas ɗin shine za ga tana ɗan numfasawa. Kai haka farar ƙasa, haka za ga mace ta siyo farar ƙasa, maimakon ta yi wani amfani da za a ga tsotso take yadda ka san tomtom. Kuma daga ran da aka haife ka ta warke daga wannan matsala ɗin, duk kai ka ja. Amma yanzu ƙashi ya yi ƙarfi, ƙafin bayanka ya yi ƙarfi, yanzu kana ganin abin da ga dama. In ta yi ma magana sai dai kai guna guni. Ni ka san in balaga ya taso sai ka ga yana mana gurnanin zaki. Wallahi gobe daɗi na da gobe saurin zuwa, kai ma kamata dinu tudan za ka haifu, duk abin da kai wallahi sai an maka. Mu yi ƙoƙari mu kyautata ma waɗannan bayin Allah, ba mu da abin da za mu biya su. To bayan nan ba nan kaɗai Allah ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙinsu. A cikin wata ayar Allah ya ce wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Na'am.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Idan kuka lura, ya ƴan uwa, siyaƙin wannan ayar sai ta haɗa maka na zumuntan gaba ɗaya. Tunda dama mun ce wannan reshe guda shida su ne dai iyayen. To amma wannan da ta faɗaɗa sai ta haɗa ma dangin gaba ɗaya, su ma suna bin ka bashi. Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komai a wajen bauta. Har son zuciyarka ka haɗa shi da shi. Sannan wa bil walidaini ihsana, game da uwa da uba a kyautata musu.